Hawa daban-daban guda bakwai. Sannan abubuwan da ke tsakanin sammai da ƙasai duka Allah ne ya halicce su. Kuma wannan halittan Allah ya yi shi fi sittati ayyam, a zango guda shida. In ka ce kwanaki, a wannan lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, ai ana ƙirga kwanaki ne da rana da wata, ko? Ai ba a halicci saman ba ma, ba a halicci rana da wata ba, balle a ce kwana. So a zango guda shida Allah ya halicci sammai da ƙasai. Waɗannan halittu masu girman duka a zango guda shida Allah ya yi su. Kar ka ɗauka cewa Allah ya yi halittar sama da ƙasa da abun da ke tsakaninsu a cikin zango shida, ka ce me yasa Allah bai halicce su a lokaci ɗaya ba, don ya nuna ikonsa. In Allah ya so ya halicci sammai da ƙasai da abun da yake tsakaninsu a kyafta ido, Allah zai halicce su. Amma haka Allah yake tsara halittarsa. Shi yasa ɗan adam, inda Allah yana so ya halicci mutum a rana, a lokaci guda a halicce ka kawai, shikenan ka fita ka dawo ga matarka ta aihu, a yau ta ɗauki cikin, a yau ta aihu. Eh, in ce na Maryam a ranar da ta yi cikin Annabi Isa ta haife shi. Amma yanzu sai ai ta zuwa scanning, ana zuwa test. Haka Allah ya so ya halicci mutum a zango zango. Eh, haka Allah ya tsara ya halicci mutum a cikin watanni 9, a halicce shi a hankali a hankali har ya zama mutum, har ya fito duniya. So amma da Allah ya so a rana ɗaya za a yi cikin yaron ya girma, ai ko akuya ai ana haifanta a ranan ta fara tafiya. Dan adam kuma an haife shi ba zango zango. In Allah ya so ya halicci dan adam a yanda yake nan ma gabjeje, kawai a ranan za a yi shi, sai a kera shi, ba wai an haife shi ya taso ya girma. A wannan hikimar Allah ce, haka Allah yake gudanar da abubuwansa. Kuma malamai suka ce halittan sama da ƙasa da Allah ya yi da abin da yake tsakaninsu a zango shida ko kwanaki shida suna nuna maka kai ma kana ɗaukan al'amura a hankali, ana samun atta'anni. Ko da abu ne da za ka iya yin sa lokaci guda, to kana bin sa a hankali a hankali. Haka ake so a cikin rayuwa. Kar kana ɗaukan abubuwa da yawa, ka ɗebo wancan, ka ɗebo wancan. A kana yin abubuwa a hankali a hankali a hankali. Idan kana da kuɗi za ka gina gida, sai ka yi a hankali. Ba ka ce kai overnight kawai rana ɗaya kake so zuwa gobe a nemo a gina ma gida ba. Sai a gina a hankali. Eh, kaga ko karatu ne mutum ya shiga neman ilimi, wani gaggawa yake yi, rana ɗaya yake so ya zama malami. Kaga ba zai yiwu ba. Rana ɗaya shi kawai yana so ya zama malami, da ya fara ya ce shi har yanzu ma ba, sai ya daina. A hankali a hankali a hankali, wata na sai ka zama malami, sai ka zama ƙwararre a duk abin da kake a rayuwa. So kana bin al'amura a hankali. Shi yasa Allah dan ya koyar da mu wannan, sai ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanaki guda shida ko a cikin zango shida. Wa ma massana min lughub. Allah ya ce kuma gajiya bata same mu ba na yin wannan aikin. Kai yanzu ko gona ka je ka sunkuya inda ka samu kunya 30, yaya da daddare ya ga baka fito ba, ladani bai fito ba, sai wallahi ya je gona ne, du yayi laushi. Eh, sai a sa masa ruwan ɗumi. To Allah shi mai iko ne akan komai da komai. Kuma Allah ba kamar bayinsa yake ba. Allah baya gajiya. Halittan sammai da ƙasai ba su gajiyar da Allah ba. Wani abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Wannan halittan sama da ƙasa ɗin abu ne mai sauƙin gaske. Yanzu titi za a yi, sai ka ga an yi shekara da shekaru ana bin process kafin a yi titin. Eh, yanzu akwai titin da Obasanjo ne ya fara daga Abuja zuwa Maiduguri, har yau ba gama ba. In ka je hanyar Kano akwai inda ba yi ba. In ka je shekara da shekaru, wani ma an haife shi ma ana yin titin, har yau ba gama ba, ya girma kuma. Tun 2007 aka fara ko? To wajen shekara 20 ana aiki ɗaya ko ba a gama ba. Eh, so halittan sama ba irin wannan process ɗin ba ne, saboda Allah ne ya halicce ta. Allah ya halicci sammai a kwana 2, ƙasai a kwana 2, abin da ke tsakanin sama da ƙasa a kwana 2, shine kwana 6 ko zango 6. Amma babu gajiya da ya samu Allah maɗaukacin sarki. Wannan duka a nuna maka ƙarfin ikon Allah da buwayarsa, kuma ka gane wanda ya halicci sammai da ƙasai duk da girman su ɗin nan, ya halicci duk abubuwan mamaki na halittu a cikin wannan duniyar a cikin zango 6, to wannan Allah ɗin mai iko ne akan komai da komai. Duk abin da ka ji an ce Allah ne zai yi, Kawai zai yiwu, zai yiwu. Ai dai shugaban ƙasa duk ƙarfin ikonsa bai sai ce zai yi titi kilomita 1000 ko titin da zai kewaye Najeriya kuma yau za a yi ba, a yau a gama shi. Saboda ƙudurat na ɗan adam, capability na ɗan adam takaitacce ne. Kaga gwamna ya fara aiki bai gama ba har ya sauka, kuma yana so yayi ya gama, amma saboda yanayin ƙarfin da Allah ya ba wa ɗan adam ba ƙarfi ne cikakke ba, ya fara kaga ya kasa, sai wani ya zo ya ƙarisa. To halittar sama da ƙasa wannan wani abu ne da lokaci ɗaya Allah ya halicce su. So kaga tayar da mamata wani abu ne mai sauƙi a wajen Allah. So wannan ayoyi suna ƙara tabbatar maka da wannan. To sai Allah maɗaukacin sarki ya dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka umurci manzon Allah da wani abu, to umurnin ya shafe ni, ya shafe ka. Duk wanda ya rungumi aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya runguma, to yana buƙatan a ƙarfafe shi, yana buƙatan a nusar da shi. Aikin gyara mutane aiki ne mai wahala. Gyara ɗan adam ba, ka zo ka ce kana so ka kawo canji a cikin mutane, juyin juya hali, ka zo da wani abu sabo, ka zo da wani abun da ya saba wa mutane ko ya saba abin da suke rayuwa a kai. To manzon Allah salama ya samu ƙalubale daban-daban. An ƙaryata shi, an ce shi masihirci ne, an ce masa boka, an ce kaza, ba irin cutar wanda ba yau manzon Allah sallam ba. So kuma bai takaitu a kansa ba, duk wanda ya zo yake so ya gyara abu ne mai wahala. In a masallacin angonku ne kawai kake so a yi daidai, to ka haɗu da aiki, sai a yaƙe ka. Ka fito a anguwarku kawai kana so a yi gyara, a dawo a bi Allah, a dawo a bi tsari, a bi musulunci. Ko wata ma'aikata yanzu aka baka, aka ce yanzu shugaban alhazai na Najeriya da aka ce ya zo ya aiki, da ya ce gyara ma'aikatan zai yi, ya aka kare. Daga nan da ya shiga ofis ɗin har ya fita, ai bai samu zaman lafiya ba, sai cikuna, sai ƙarya da ya rufe da sharri. So duk wanda ya zo ce zai gyara a cikin al'umma, zai zo ya ɗora mutane akan daidai, to akwai buƙatan wasu abubuwa da za su ƙarfafe shi. In ba haka ba za ka iya ba. Ai shi ma ya aje, ajewa ya sa shi aka yi dole aje uhu. Amma in dai za ka yi aiki na karantar da addini, aiki na gyara da canji, to kana buƙatar waɗannan abubuwa da za a faɗa, su ne za su ƙarfafe ka har ka iya jurewa ka yi abin nan. In mutum ba jarumi ba ne ba zai iya ba. He mutum yana da jarumta, ban ba haka ba duk abin nan annabawa da waɗanda suka bi tafarkinsu duk wahala suke sha. In dai ka ce za ka bi tafarkin manzanni, za ka zo da a tsaya akan gaskiya kawai, to ka shiga matsala. Duk wani malami a zamani da aka yi zai ka samu yana faɗa da sarkin garinsu, yana faɗa da al'umman garinsa, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa da mutanen garinsu. Ba wani abu ya ce ba, gyara ya ce a yi. Manzo Allah sallama cewa ya abauta wa Allah kaɗai, a daina bautan wanda ba Allah ba. Ya zo ya faɗa wa mutane waye cancanta a bauta masa, Allah ne, ga dalilai, ga dalilai, ko kai ko ka bari. Amma yan ba za a yi ba kuma su ne suka fi abu nan. Su ba za su yi ba ko ba za a yi ba. Ya san wanda ya ce shi ba zai yi ba, ai mai sauƙi ne, amma bai hana a yi ba. To wani shi ba zai yi ba kuma ba za a yi ba, zai fito ya ƙalubalanci abun da ƙarfi. To sai Allah ya ce wa manzon Allah, fasbir ala ma yaqulu, kayi haƙuri akan duk abun da kafirai suke faɗa na cutarwa, duk abun da suke yi, manzon Allah kayi haƙuri. Ba a cin nasara sai da haƙuri. Inda manzon Allah sallallahu bai yi haƙuri ba, ba za a shekara yana yi ba, balle a yi shekara 23. Kai ma mai karantarwa, mai so a kawo canji, mai son gyara, to kai haƙuri. Da ka zo da wani abu mai kyau, kai ka ɗauka ta fama za a yi. In ka zo da wani abu mai kyau ba a cikin al'ummarka, kar ka ɗauka ta fama za a yi, to sai ka ji ƙalubale daga nan, ƙalubale daga nan, cikuna daga can, challenge da ƙalubale. Saboda yanzu ka ce a gyara, kai hukumar alhazai, wani wanda shi yake ya gane roman wajen yake ɗiban kuɗi, kai ka ce kana ɗiba, in kai ba za ka sha roman ba, shi ka hana shi sha, ina za a zauna lafiya? Duk wanda ya ce a yi gaskiya, a zauna akan gaskiya, to zai sha wahala. Manzon Allah sallam ya sha ƙalubale, amma haƙuri Allah ya bashi. To duk wanda yake mai ƙoƙarin kawo gyara, abin da zai taimake shi ne ya zamo mai haƙuri. Kar abin da ake faɗa ya sa ka kasa bacci, ka kasa samun nutsuwa.
Manzo Allah sallama farko kafin Allah ya nusar da shi, idan yayi wa'azi ba a yadda ba sai ya damu. To shi yasa Allah yake ta saukar masa da ayoyi na ba da haƙuri, kuma a nuna masa cewa ba fa shine na farko da aka ƙaryata.